Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahoto na zargi cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fitar da kaso 20 cikin 100 na jihar Kano mallakar tashar Sandaurin Dala. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani bincike ya zargi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da badakalar sashin tashar Sandaurin Dala. An bayyana cewa Ganduje ya ce hannun jarin jihar Kano na kashi 20 cikin 100 daga kamfanin ya mayar da shi hannayen wasu. Rahoton Premium Times ta ce kafin saka sunan wasu a kamfanin, Ganduje ya sanya 'ya'yansa uku a matsayin darektoci da masu hannun jarin. Lamarin ya haifar da tambayoyi masu yawa kan halaccin yadda aka fitar da jihar daga mallakar kamfanin, musamman ganin cewa tun a shekarar 2006 gwamnatin Kano ce ke mallakar kashi 20 cikin 100. Tsarin Sandaurin Dala ta samo asali ne tun a 2003 ƙarƙashin jagorancin ɗan kasuwa Ahmed Rabi'u. Rahotanni sun bayyana cewa a 2006 gwamnatin Kano ta sayi kashi 20 ƙarƙashin mulkin Malam Ibrahim Shekarau, sai dai gwamnatin Shekarau da Rabi'u Musa Kwankwaso ba su aiwatar da alkawarin samar da abubuwan more rayuwa da aka ayyana musu ba. Sahara Reporters ta rawaito cewa binciken ya nuna cewa wannan ya sa babban abokin hulɗa na ƙasar waje ya janye daga shirin. A shekarar 2019 hukuma mai lura da shige da fice ta Najeriya ta yi barazanar janye yarjejeniyar gina tashar saboda saikon ci gaba. Wannan barazanar ta sa Ahmed Rabi'u ya mika kashi 60 cikin 100 zuwa hannun jarin iyalan tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga baya a 2020 an tabbatar da cewa 'ya'yan Ganduje Abdulaziz, Umar da Muhammad sun zama daraktoci tare da abokinsa Abubakar Bawuro, inda kowannensu na da kashi 20 a kamfanin. Wannan sabon tsarin ya kawar da gwamnatin Kano ba gaba ɗaya daga mallakar wani sashi na kamfanin. A cikin wannan lokaci ne Ganduje ya amince da biyan fiye da naira biliyan 2.3 domin samar da abubuwan more rayuwa a tashar. Kwangilar daga baya an kai sama da naira biliyan 4. A cewar lauya Ibrahim Idris, ya kamata cire hannun jarin jiha da kamfanin ya bi matakai na doka, ciki har da amincewar majalisar zantarwa ko majalisar dokoki. A yanzu gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta jihar Kano ta yi watsi da sabon tsarin mallakar kamfanin, tana mai cewa har yanzu jihar na da kashi 20 cikin 100 na hannun jari da aka saya tun a shekarar 2006. Daraktan zuba jari na ma'aikatar kasuwanci Bashir Uba ya tabbatar da cewa babu shaidar doka da ke nuna jihar ta sayar da mallakar hannayenta. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.